Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo, ga takaitattun labaran Matashiya TV, mai karantawa Amina Muhammad Rasuwa. A yau muna Litinin 13 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan jefin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Afrilu shekara ta 2024 miladiyya. Gwamnatin tarayya ta ce ta shirya karɓar bashin dala biliyan 2.2 wanda ya kai sama da naira tiriliyan 2.3 daga Bankin Duniya. An kuma rawaito gwamnatin za ta karɓi tallafin bunƙasa kasafin kuɗin na ƙasar daga Bankin Bunƙasa ta Afirka AfDB. Babban Bankin Najeriya CBN ya ce yana yin duk mai yiwuwa domin ganin an samu daidaiton farashin naira a kasuwar hada-hadar kuɗaɗe. Gwamnan CBN Yemi Cardoso ne ya bayyana haka a ranar 20 ga watan Afrilu a zantawarsa da manema labarai a wajen taron shekara-shekara na Asusun Lamuni na Duniya IMF da Bankin Duniya. Mayakan ƙungiyar Boko Haram ta ISWAP ta ce za su buɗe gidan rediyo a kafar sada zumunta ta intanet domin su dinga watsa ayyukansu. Daga cikin ayyukan da za su yi har da labarai za su rinƙa kawowa a kowane mako domin a cikin harshen Hausa da Larabci da kuma harshen Kanuri. Aƙalla fararen hula uku ne suka mutu yayin da wasu uku suka samu raunuka a yayin wata arangama tsakanin dakarun Operation Hadarin Daji da 'yan bindiga. Rahotanni sun bayyana cewa harsashin ne ya kuskure ya samu farar hula a yayin artabin a ƙauyen Tsafe da ke jihar Zamfara a ranar Lahadi 21 ga watan Afrilu. Gwamnan jihar Ebonyi Francis Nwifuru ya amince da rage kuɗin rijistar makarantar jami'ar jihar ta da kaso 10 a cikin ɗari. Nwifuru ya kuma amince da ƙarin albashin ma'aikatan jami'ar da suka haɗa da malamai da sauran ma'aikata. Hukumar shirya jarabawa ta shiga jami'a ta JAMB ta ɗauki mataki kan wasu jami'anta da suka ci zarafin wata ɗaliba sanye da hijabi. Lamarin ya faru ne a makarantar Bafuto da ke tashar mota ta Ile-Ewe a Ejigbo da ke jihar Lagos a kudancin Najeriya. Duka-duka a nan ƙarshen takaitattun labaran ya zo. A madadin wanda ya tace, Abubakar Murtala Ibrahim. Sunana Amina Tarmamar Suwa nake cewa mu kasance lafiya.